Fasalin da na gama a jiya ko a shekaran jiya a cikin Ababilu, na yi baka biyu. Na ce idan wannan littafi ya sadu da hannun gwamnati, ina son ta nemi a ɓangaren 'yan sandan ciki waɗanda suka yi kwas na Arabiya, kar ta nemi malamai don tana da sudu. Na taɓa shiga na tadda hakan a babbar headquarter a zamanin da suka kala mun kashe wani mutum. To a lokacin da ake wannan wata lagiyar da mu, ofishin da aka shiga da ni, sai ga wani mai farin kaya ya kawo rahoto zai bawa wanda yake min interview a ofis ɗin. To ga alama bai sanna ba. To tun da ya zo ya gan shi da bakon mutum, kuma watakila yana da wani labari na sirri da yake son ya sani, kawai sai kama yi masa larabci. Wala ban taɓa sanin akwai aikin 'yan sanda waɗanda suke tahassusi a koyon larabci ba sai a ranar. Kawai sai kama mai larabci, take taka masa birki. Ya tsaye da shi bai gane ba, ya tsaye da shi bai gane ba. A ƙarshe dai sai kawai ya ja, ya kama hannunsa ya ja shi suka fita. To da suka fita ma ban gan shi ya dawo ba, tun daga ranar ban ƙara sa shi a ido na. Ya ja shi ya gaya mai zo, ai kai shuka kake a idan makwarwa. To daga nan na san suna da ƙwararru a ɓangaren larabci. To su nemi irinsu wannan babin da na sa a cikin baka biyu su karanta shi, akwai sirri na tsaro a cikinsa. Wannan kenan. Abin da ya sa ne muku wannan maganar zai fito babin kuma maganganun ciki duk irin faɗi tashin da muke yi, watakila ban taɓa yin su ba, kuma a littattafai maganganun suke, a littattafai suke, kuma littattafan na faɗi su da maraji'u nasu da maganganun da inda za a je a duba mujalladan da shafukan da lafuzan. Abin da ya zana ji hankalin gwamnati kan wannan abu, duk fitinar da ake kuka da ita a yau da sunan addini, to a waɗannan littattafan nan ne kan macijin. Duk abin da ake a yau kwabo da kwabo a nan aka tsara shi shekara sama da 100 da ta gabata. Kawai lokaci ne ana tamfizi. Haka duk wata kala, duk wata riga, duk wata da'awa da mutanen Saudiya za su yi ta siyo kansu kwalliyar wayewa, su suka haifar da tatsinanci a duniya. Ya kamata duniya ta san wannan. Kuma na faɗi littafan da su ba su isa su Musa su ba. Kuma duk abin da ake a ciki aka rassa mashi, su ma yaransu waɗannan yanzu za su san wannan karatun, yanzu nake fito musu da shi. A littattafan manyansu maganganun suke kwabo da kwabo. Kuma ku yi musu gata, ga gaskiya kun gani kun gane, amma saboda ku almajiransu ne, a da kun zaci gaskiya ne su kun shiga tafiyar, yanzu ku gwammace ku yi layya da zaman lafiyar ƙasar a kan wannan gaskiyar da kuka gane ta, ku ɗau mataki na haƙiƙa ku gyara ta, ku taka mata birki. To magarar da za a warware wannan matsalar ba a taɓa inda matsalar take a haƙiƙata ba, sai dai ƙasa ce ta dilmiyewa a rashin tsaro. Kuma wannan lamari labarai ne da manzo Allah ya bayar, ya ce haka za a jarbe su da wannan musiba. In an datse ƙaho wani ya fito, in an datse wani ya fito, ko kun ƙi ko kun so. Dama a Sham aka kwancin sharrin, a nan aka kyankyashe shi, kuma ya zo aka yi tajdidinsa a Harrana, kuma daurin Najadi ya zo ta karɓa kamar da annabi ya ba da labari a membarinsa sadda yake huɗu ba, ya rage wata 6 ya bar duniya. Yake cewa Allah kai wa ƙasa kaza albarka, kai wa gari kaza albarka. Aka samu mutanen wannan garin da ake ce masa Najidu, Riyadh a yau, Riyadh.
Suka ce ka sa ta addu'a domin tana dama ƙiballa mashirki ne ita, kan daga nan ake ɓulla boda. Annabi ya ce ba zan mata ba. Suka kuma cewa ‘yan Saudiya ne na lokacin a gaban manzo Allah, suka ce Rasulullahi kai wariyar dan mu faɗe shi da lafazin da za a gane, ‘yan boko nan su san me suke, kafin nan da suke za su tuba su tuba, sun shiga cikin addini a bai-bai, suna dafa ta tsinanci ko sun sani ko ba su sani ba. Annabi ya bayani wannan ta tsinanci dama a Riyadh za a yi shi, kuma shi ne a yau ya hana musulunci da musulmi sakat, da ma wanda ba musulmin bai hana su sakat. Kuma annabi ya bayanin nan. Suka ce kai Riyadh addu'a, ce ba zan mata ba. Aka yi na biyu, aka yi na uku, ya ce kai hulalikar zalazil wal fitanu, ba zan mata addu'a ba, musibar al'umma ta tana cikin wannan ƙasar, daga nan girgizar ƙasar musulunci za ta fara. Tun da aka fara ta kuna gani har yau tsartar da jini ake da sunan musulunci, har yau an wayi gari ma'anar musulunci a duniya ta'addanci. Da haka mu muna ga yan boko, gabarce ni na ce yan boko ba ina nufin wai wanda ya yi karatun zamani ba, ina nufin waɗannan da suka koyi iya yi daga tsarin mai jan kunne da ya zo ɗora su kan shirme, suna ganin sun fi kowa wayo amma sun fi kowa gidadanci, don haka suka yi yawa a izala, saboda kidahumai ne mafi duk ɗan bokon da ka gan shi a izala ba gidaje ne. Da haka irinsu muke nufi mu, ba muna nufin dan ka je ka yi karatu ka karanta wani fanni ko wata kimiyya ko wata ka samu wata ƙwarewa a ilimin rayuwa kawai shikenan sunan ka ɗan boko ba, don mu dinga rabewa. To wannan fasali muhimmi ne da na yi shi, yana cikin ababilu. Da haka nake gaya musu duk radda suka yi motsi to daɗa tamke kansu za su yi. Ɗaurin kyauro ne wannan, duk motsin da kai ƙara ɗaure ka zai. Da suka da na rubuta musu ta halilu sun yi shiru, ba su yi wannan motsin tsakar ba na jelar tsaka ma'ajilu, da ba su jawa kansu wannan jawaban da yanzu na yi a cikin ababilu ba, da ba za su iya raddinsu ba, mutum da aljan nasu ba zai iya ba. Kuma ina gaya musu su daina kallo na a yadda suke ɗauka ta, su yadda su kalle ni a yadda Allah ya ni. Wallahi tallahi billahi dukansu na fi ƙarfinsu, ko su yadda ko kasu yadda. Kuma su tira da Allah ya musu ba na san yi musu terere kan sirrinsu, amma su daina takura ni kan tona musu asiri. Har yanzu abin da za su gani a Babilu wanda na bari ya fi wanda na ambata yawa. Kuma duk abin da yake a Babilu in ba wanda magana ta bi ta kai ba babu ɗaya nan, sabo ne. Kuma na bar wasu don tunani na su gyara a bar kaza cikin gashinta a tafi a bar kan al'umma ya haɗu in Allah ya nufa. Don ba mu iya wannan sai Allah. Sau da haka wannan saba misali da nai ga su ‘yan uwa waɗanda mu muke raka su daga malamai, mu ɗalibai ne ƙanana na ilimi, amma wannan ko bai hana idan muka fi su bincike mu san abin da ba su sani ba. Kuma ba alfahari nake ba, duk malamin da akan wannan matsala kuka je na tanka min ɗayan abu biyu ne, ko dai wanda bai bincike ba, kawai ya duba wani littafi ne shaɗara 4 5 shafi 1 5 2 3 4 5, ko kuma wanda ya yi bincike amma hasada ce ta sa ya kame harshen sai yake faɗa wani abu, ya san sarai abin da nake faɗa gaskiya. Cikin biyu ɗaya ne, ba na uku, ko jahili ko maƙiyin gaskiya, duk wani malami kawai shi ne wa. Ga babban dalili, wannan baƙo ne ko baƙuwa? Baƙo muka yi wa Ammar bin Yasir. Masha Allah, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari. Allah ya ɗayyaba shi, Allah ya masa albarka. Madalla.
Allah ya saka da.
Ga dalili zan ƙara muku akan dalilan da nake ba ku kullum. Wannan mas'aloli sai dai ƙin gaskiya ko jahilci, amma ba wani abu na uku, ba na uku. ‘Yan uwa suna ta gaya mun Irin motsin murɗa igiyar ruwa na 'yan maja wanda dama baya tashi sai watan maulidi, kuma duk shekara in sun yi dama bari nake su gama ƙarshe in ɗaure duk ƙazantar da suka yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, su daina ruɗuwa su ga sun shiga can loko, sun shiga can saƙo, sun shiga wancan, sun shiga wannan, kamar za su iya tumɓuke saiwar gaskiya. Wahala suke. Su daina ruɗuwa da yawansu, wahala suke, ƙaddar suna da shi. Amma abin da nake gaya musu, wannan sautin sauti ne na gaskiya. Da maja da taron ganganku, haɗuwa ko rabuwa ba za ta iya tara wannan sautin daga amsa kowar da yake ta gaskiya ba. Wanda Allah nufa da gaskiya ya nufe shi da rabauta shine wanda ya ga ya dafa wa gaskiya ya mara mata. Wanda kuma Allah ya nufe shi da rufin asiri shine wanda ya ga ya kama bakinsa. Amma wanda yake ganin zai iya motsa wani abu ya halatta wannan abu da Banu Umayya suka yi, na rantse da Allah sai Allah ya wulaƙanta shi. Yawan ku kai ya ruɗe ku, kuma kan ku kalle ne ina gaya wa malamai wannan. Babban dalili da yake tabbata muku shirme kuke kai, ina nufin waɗanda nake zancen da su malamai duka, daga waɗanda ake gan suna ta haushi a can da nan, da kuka tabbata idan kun haɗu duka ba za ku iya tarata ni kaɗai ba. Don a shirye nake da ‘yan majar da masu maulidin da masu sukan maulidin su haɗu duka, zan zauna da su ni kaɗai, kuma na rantse da Allah duka sautinsu zai shiru, nawa zai saman kan nasu. Banu Umayya sun cuci manzan Allah, ba mai iya wanke su daga wannan. Kuma ya inganta a mafi ingancin riwayoyi, har a cikin Musulun maganan nan ta zo cewa ƙabila biyu a duniya annabi ya fi tsanarsu kan kowace, Banu Umayya da Banu Hanifa. Banu Hanifa biyun nan, ko kuma kun san annabi ba zai tsane su tsana ta al'ada ba, sai da umarni daga Allah. Har a cikin Musulun akwai magana. Mafi kyamatuwar ƙabilu zuwa gare shi Banu Umayya, Bani Hanifa. To, ‘yan wato hujjar nan ce in daɗa ƙara muku ita. Ku kula da haushin karnukan da ‘yan maja suka tsira suke, da wata ƙaryar da suka yi wata kwalliya, gangan ce aka mai da ita gaske, babu ce aka mai da ita akwai, maganar zagin sahabbai. Duk wanda hujjarsa ta kare zai ce zagin sahabbai saboda me? Ya san waɗanda ba zuwa nan suke su ji waɗannan bayanai ba, daga inda aka ce zagin sahabbai za su firgita. To daga nan ya tafi da su. Waye nan?
Muhammad Abu Hanifa.
To mun samu Abu Hanifa. Kaji suna a'a.
Ni'matullahi, afwan, ai.
Ni'matullah, Muhammad Ni'matullah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah ya ɗayyaba. Allah ya masa albarka. To amma na ƙara masa da Abu Hanifa ma. Abinda yasa tunda har aka furta, Allah yana nufin sa ne da wani abu daga sirrin. Rubutun da na tashi kai kenan yanzu, irin zagin da cin zarafin da salafiya suke wa Abu Hanifa, da tsana ta inna lillahi. Abin da tashi da kai kenan, ina shafa shi kan Ibn Taymiyyah akan mas'al Abu Hanifa, Allah yarda da shi. To karatun shine jama'a, suna yawo su ce zagin sahabbai. To ku kiyaye wannan nukudar da kyau. Ko kun ji a cikinsu wanda da wasa yake tuna Yanayin ban tausayin da Allah ya shiga da tauhidi. Sun yi gezau? Sun ji suna ruɓanya ko su kara wannan gaskiyar da waccan ƙaryar da suke? Kun san ba mu ba da ƙarya suke akan sahabbai, sun ma san sahabban? To sun san sahabban su zo mu zauna da su man. Ai ba su san su ba. To ba ma mu ba da sun san ƙarya suke akan maganar sahabbai, su ma sun sani, sun san ƙarya suke. To ko su waɗanda ake tuhuma da suna taɓa mutuncin sahabbai, wanda irin inda muka ga da tazara muna nasiha mu kanmu, ba ku ɗaya ba biyu ba, amma mu muna nasiha ne ta ilimi ba ta hadafin siyasa ba, irin wanda wasu kamar yadda sabon kibiyar siyasa harbi suke kawai na siyasa. To ko su ɗin har yau babu wani ƙwaƙwaran dalili a ƙasa da ya nuna sun yi zagin, dan da sun fito da zagin. Sai ta ana zagi ana zagi, amma har yau ba zagin. Amma shi fa Ubangiji da yanzu aka kowa ya ja bakinsa ya gom, yanzu Ubangiji ya zama na Abdul Jabbar. An kaji ana rigima da an zagi Allah, maganar Ashabul Kahfi ce kawai. Wannan saboda me? An yi maja yanzu, mu mun halatta muku ku zagi Allah ba komai. Su kuma suna cewa mun halatta muku ku zagi Amina da Abdullahi ba komai. Sun haɗe. Kun ga su ma sun daina maganar zagin Sayyidina Abdullahi. Ko kuna jin su o'o suna maganar zagin iyayen maza Allah yanzu? Sai dai ce zagin sahabbai. Saboda me? Idan suka ce zagin ma'aikin Allah za su taɓa abokansu, abokan majarsu. Su kuma yanzu suka ce ana zagin Allah za su taɓa abokan majarsu, mushirkan da suke zagin Allah. Su kuma yanzu sun haɗe. Saboda me? Abdul Jabbar ya ruƙo maƙarfafa su duka su bin. Kuma riƙa ta gaskiya, riƙa ta hujja, riƙa ta dalili. Ba kuma wanda muka washi gogo, duk wanda aka kama maganarsa shi ya ɗauko ta da kansa ya kawo ta tebur, kuma dole mu yi munazararta, mu kuma faɗa abin da ya kamata mu faɗa kai. To kun ga ai yanzu musibar da ita ce a ƙar zagin sahabbai babu shi, kawai faɗarsa ake a baki. A baki ake ta faɗa ana zagin su, a ƙar babu, ba wani shahidi da aka zagi sai na Abubakar ko sai na Umaru. Shugabansu kuma na Hisham, shi wannan dama sun san waye ke zagin. Mu a nan kawai fassara muke. Yawwa, ba mu muka ruwaito ba, mun faɗi wanda suka ruwaito. Ba mu ne arjalin silsilati ba, dukka duba ba inda zaka ga an ce Abdul Jabbar Nasir Kabar a ciki. Duka arjalin sanadi na riwayoyin nan ba inda zaka ga sunana a ciki. Da haka ba ni a laifin riwaitowa, kamar da ba ni a laifin faɗa. Dan san da annabi yake faɗa ba inda zaka ji an ce ga Abdul Jabbar kusa da shi, balle ga ce wata ilma ni na raɗa mai. To ka gani babu abin da ya shafe ni, ni ban sa a faɗa ba, ba na cikin wanda suka ruwaita, ba na cikin wanda suka rubuta, kawai hakaitarwa nake. Ga littafin, ga magana, har yau ba a ce babu ba. Haka ni ko ba ka ba ne? Wa muka samu? To Salmanul Farisi. Yau duka dakarun ne ake ta dakarun sun haɗu yau. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah ɗayyaba. Ina fatan kuna gane karatun ko? Abin da yake a ƙas wanda kullum ake nau'i da samfura iri-iri shine surfa wa Allah miyagun zage-zage. Ba ma zagi ba ne, ashara-ashara ce ake surfa wa Allah su, wasu a waƙe, wasu a karazibi, wasu a waƙe, wasu a karazibi. Daga sadda aka kama sunan manzo Allah aka ɗura masa ashar a afawa zuwa yau, ina da sama da waƙa 8 sabuwa Wadda aka sirfa wa Allah da sunansa aka kama aka zagar, aka kama sunan manzo Allah aka zagar. A yanzu a nan akwai sama da 8 a iya wayata, na san watakila a taku da fiye da haka. Saboda kawai kar a ga an sa yau an sa gobe, mutane su ɗauka wani hadafi ne da ni nake kyalewa. Amma yanzu da abu ya damu yan uwa kan maganar maulidi, a ce can a je can, to na ga gwamma in ɗan sake motsi. Masu cewa zagin sahabbai zagin sahabbai, ku kiyaye wannan, ya ku dakarun Allah, ku iyar da ita da yaran da kowa zai gane. Duk wanda ya je wani wa'azi ya ce an zage sahabbai, dan Allah da annabi ce mai ya tsaya minti ɗaya, kakka bar shi ya tafi, ka tashi ka ce kawo gun, dan a dinga tona su, ka kuma tsare shi ka ɗauko ba ni abin da sabon abin da ya fito yanzu na batun guyubu, ku sa musu guyubu ya ji guyubu wajen guyubun ne na
Wannan magana da zan yi wa huwa tauhidul kirani billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa. Allah abin da na faɗa, Allah idan da saɓani in baka zazzago da harshe na ba, Allah baka yi adalci ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Allah abin da na faɗa, Allah in zai batar da mutane to Allah ka ƙaryata ni, Allah ka tsinka ni, Allah kar ka da mutane su ba ya bata. Billahi allazi la ilaha illa huwa, shine Shehu Ibrahim, shine munta ibada da ma'rifa. Kai jama'a bari in faɗi kat rawa da juyi a cikin Shehu Ibrahim ta kwana 7, idan Allah bai baka aljanna ba, in baka ci kaɗan aljanna ba, in kai wa shehi tasalimi ba kai komai ba, in ba ɗan aljanna ba ne kai, Allah ka bari ne sauke Qur'anin, Allah ka ci amanar tare.
Dan tsayar yan jumlar shine ba gama aka ba, za a sa raguwar kakkai nisa. Binda mai faɗa yake faɗa nan bayan rantsa-rantsan da ya yi cewa abin da zai faɗan nan in ba gaskiya ba ne har Allah ya bar shi bai zazzago da harshensa ba, Allah ya ci amana. Ai rawa ai juyi a lamarin shi Ibrahim, in dai har ka yi rawa ka juya tsawon kwana 7 kana rawa a lamarin ashe Ibrahim, har ba a baka aljanna ba, baka zama ɗan aljanna ba, wannan rantsa-rantsan da ya yi su ci shi. To abin da ya tsaya nan da sauƙi ba za mu waiwayi ta ba a matsa taɓa canja gurin kai. To kuna jin wannan?
Allah ka tsinka ni, Allah kar ka da mutane su ba ya bata. Billahi allazi la ilaha illa huwa, shine Shehu Ibrahim, shine munta ibada da ma'rifa. Kai jama'a bari in faɗi kat rawa da juyi a cikin Shehu Ibrahim ta kwana 7, idan Allah bai baka aljanna ba, in baka ci kaɗan aljanna ba, in kai wa shehi tasalimi ba kai komai ba, in ba ɗan aljanna ba ne kai, Allah ka bari ne sauke Qur'anin, Allah ka ci amanar tare. Muhammad Ahadu, Muhammad Ahadu, Muhammad Ahadu. Allah lokacin da siffar nan sai ta jalli a cikin zatin da ta narke a zatin sa, Allah idan ba wannan siffar bace a wajen ba, Allah kar ka yi soke wannan alqur'ani. Kai rawa a cikin Shehu Ibrahim ibada ce. Allah rawa a cikin Shehu Ibrahim idan ba ibada bace, Allah idan ba tafi sallar waɗansu da azuminsu da ɗawafinsu da zakansu ba, Allah ka tarwatsa ni, Allah kar ka yi sauke shi, Allah ka zazzago da harshe na. Rawa a cikin Shehu Ibrahim, ka ambaci Shehu kai rawa, Kadarinta da izzarta da san da Allah yake mata, idan ba ta fi ɗawafi da haƙƙin haji da duk abin da ka shiga, idan ba ka fitar da jama'a, sai dai a shiru. Da za a narke alam ɗin nan 16,000, a tara ta ga baki ɗaya a cikin siffa guda, ka fitar da siffa guda in ta saba da siffar Shehu Ibrahim, Allah kar ka yadda ya sauke. Jama'a, Shehu Ibrahim kawai kai shiru, in kana so ku je ku shiga ɗaki da garkuwa.
To jama'a, an ji, kun ji ya fita? Abin da ya ce ta da raguwa ka zabura. Wancan ba za a saba? Ka nemo min na ɗan majar, su ma za mu sa nasu ayi. Munafukan Banu Umayya su ma za mu sa nasu. To a ji da kyau, an jirin nau'in rantsuwa da alkaba'in da ya kira, idan abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne ya same shi. Rawa a faɗi shi Ibrahim kai rawa idan bai fi sallah ba, idan bai fi azumi, ya fi hajji, ya fi ɗawafi ba, Allah ya bar shi ya baggon ya ci amana. Kaji shi kansa ma sigar mubahalar da nau'i na zagin Allah a cikinta. To ku kalla fa, sallah fa ita ce mafi girman gaisuwa ta bawa ga Allah da nasoshi da ba adadi alƙur'ani. Saboda girman ɗawafi a gunsa ya wajabta mana shi. Amma yau aka wayi gari lalacewar al'ummar musulmi ta kai matsayin da za a busa sifika a faɗi wannan sikabbara, cewa kai a faɗi sunan wani kai rawa ya fi ka gaida Allah. To ina da gami tsakanin Allah da shi wannan, ina da gami? Tunda shi ba gaida shi ka je ka tsuguna ka gaida shi ko ka nemi albarkarsa ko kai masa wata biyayya ba, kai rawa kawai a sunansa ya fi ka faɗi ka gaida Allah. An fata san maruguje lamarin tauhidi gaba ɗayansa fa. To sai su ce ai ba a san waye ba. Haka yanzu abin da suke kenan, in karnukan nasu sun tafi farautar sai su ce ba nasu ba ne, ya ce ba mu ba ne, ai ba ma san kowaye ba, babu ruwan mu, babu wannan a cikinmu. To ƙarya suke. Dalili na kes ɗin ƙoƙi irin wannan suka yi, suka sa kasa ɗin ana zagin Allah. Ina mutanen ƙoƙi? To ba sai sun shigo nan, daga nan ma ku tsaya ku zo, don saboda shahidi na ce su zo, don ba na magana sai na tabbata ta. Waɗannan Muhammadawa ne na ƙoƙi. A unguwarsu aka buɗe dandalin zagin Allah a ƙoƙi, ba a nan bara ba, a Fatakwal ba, a cikin ƙoƙi za a sa kasa-kasai ana kama sunan Allah da manzan Allah ana danna musu ashar. Ta kai gargima ta tashi suka ce ba za su lamunta ba. Har ina wanda aka sassara a cikin ku miƙe da to kun ga har gashi bai gama warkewa ba da sara. Wannan saran yan hakika ne suka yi shi, gashi suka kusa datse mar hannu akan sun sa kasid na zagin Allah da kore mai allantakar da ba da ita ga wani mahaluki. Suka ce ba su yadda ba. Kes har gaban DPO na Jakara. DPO ya kira su, aka kira waɗancan mushrikai, aka su ma suka zo, ya musu tambaya ga abin da aka faɗa kuna yi. Abin mamaki suka yi ikirari, eh lallai wannan aƙida su ce a gaban hukuma. Su wannan mutum shine Allahnsu, ba wani maganar ja da baya. DPO ya ce kai, ya ce da mai maganar kana kwa da hankali? Ya ce cikin hankali na nake ras. Maimaita ya kuma faɗa wa DPO Jakara na yanzu, dan da gaske ne mai girma gwamna ka ce dama da wuta a ƙasa, wutan nan har yanzu akwai ta. Kuma ba fa ma zaton Allah zai bar abin nan in an bar shi. Me ya faru? DPO ya ga abu ya fi ƙarfinsa, yadda ya ji maganan nan ana gaggaɓo ta ana yi kai tsaye, ya tarkata su Ya kai wa kotu su. To ƙarshen zance alƙali ya ce a aje su sati 3, ranar da za a dawo a kai su gidan jarin. To ba za mu kama suna ba, waɗannan da suka yi lacca na ce ƙarya suke, su suka je bisa yaƙini, muna da hujjojinmu a hannu. Ai daga kai su gidan jarin ɗin ko kwana ba su ba aka fito da su. Waɗannan da ake rabawa makamai an magana kuma a ce su je rediyo su ƙaryata, su suka fidda waɗannan yaran da suke zagin Allah, aka yi rigima, suka je gaban DPO suka tabbatar cewa aƙida su ce haka, sai dai a ƙyale su, su ba su san wani Allah ba, ga Allahnsu. Wannan abin da ake a cikin wannan satin aka yi wannan abin da nake faɗa mayarwa. Yau tuna ce min jiya jiya aka yi abin. Suka kwaso suka taho guna. Na ce to ni ƙarfi na ƙare, abin da zan iya yi zan iyar a karatu. Allah ya ji na iyar. In gwamnati ta ga ta wani abu ruwanta, in ta ga ta bari saboda neman ƙuri'a a ci gaba da wannan abu saboda suna da yawa, Allah ya taimake ta a ba ta ƙuri'a. In ta ga ta ɗau mataki, domin dai mun ji ana faɗa cewa a ɗau matakin kare alfarmar ita gwamnati da ƙimarta. Daidai lokacin daga wannan jiya-jiya aka yi wannan, gashi ɗalibi na ne an kusa sare mar hannu saboda an zagi Allah, ya ce bai yadda ba a cire. Kuma DP wannan shi da kansa ya ga kes ɗin ya fi ƙarfinsa, ya kawai alƙali, me aka ga alƙalin, me aka ga alƙalin, ya sake su. Yanzu suna nan sun dawo sun ci gaba da zagin Allah. Kwana a bar su kwana sati 3 ma suka gan aka yi haka an cuci masanan Allah. Suka ga laifin bai kai ko da kwana sati 3 a kurkuku su yi ba, aka je aka fidda su. Ga waɗanda aka yi kes ɗin ga su. Na ce ku zo gun karatu, iya abin da zan iya yi na yi. Da aka ƙarya suke. Ya fada da wata kalma a nan ɗin a inda suka ciro, yana wa huwa tauhidul kirami, ya ja ta yi. Ai na faɗa ana magana gaskiya ɗaya ce, ko a yi ko a bari, ko ku goge ko ku fito ku yi bayanin yadda wannan abu ya zama addini, ko kuma ku amsa laifi, ko kuma ba ai laifi ba kan mu ce laifi, mu ce ku fito da ma'arifa ku kawai, ku fito da hakika ku. Zan fito ɗin nan daga kari wani babban muƙaddamin Tijjaniya ya kira ni har kuka yi min a waya, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mace musibar da kake faɗa ta zo mana kamar gobarar daji. Ya ce yara duk sun daina kiran Ubangiji Allah, sun ce Shehu Ibrahim ne su. Muƙaddami ne na Tijjaniya, kiran yana nan a cikin wayata, ina cikin makewayi zan yi alwala ya kira ni yanzu da zan fito, yana cewa a taimaka da addu'a, musibar nan da kake faɗa ga ta fa ta zo kamar gobarar daji. Yace tun daga Adamawa har Nasarawa, ya ce da kasan mitin aka yi, da yake shi na Allah ne, batijjanin na Allah ne, muƙaddami ne, ya kira ni yanzu nan maganar da ake da zan tona, yana cewa to fa wannan abu da kake faɗa fa mun tsinci kanmu a musibar katitar. To kun ji masu yawon maulidi, wannan musibar da take yawo kamar gobarar daji ta dame su, kun ji suna faɗarta? Sai ƙaryar zagin sahabbai, zagin sahabbai da babu har yanzu a hannunku, ina aka zagi wani sahabi? Sai ku ta magana zagin sahabbai, zagin sahabbai, in akwai ku fito da shi. Mu yanzu mun yadda ma sahabban nan sun fi Allah, mun yadda. To amma dai ya kamata ya zama an yi musu laifin kafin a ta wannan tunzirin, ya zama tsarkinsu ya wuce har ma su ba a yi laifin ba ake ta ɗaukan matakai kai, ba a yi musu laifin ba ma yanzu ake ɗaukan mataki saboda gata. To shi kuma Allah gashi muna ta sawa zagin nan, a nan ina da sama da guda 8 a nan, ko aƙalla guda 8, ba za su gaza 8 ba. Da kama sunan Allah da zaginsa, da kama sunan manzo Allah da zaginsa, da piano ana amshi. Sanannu ne yaran nan, kuma an kalli yanayinsu da shigarsu da rayuwarsu a cikin gata suke. Al'amarin da ya nuna an ɗaure abin gindi, akwai hadafin da ake son dole sai an kai gun. Lalle ya faɗa da bakinsa, mun ji cewa ya ce bincike ya nuna musu hayaƙi ne ma wutar tana ƙasa. Wannan ta fito bakin mai girma gwamna a gabana. To abin da yasa na gan fito da wannan, ku dinga tafiya da ita, dan akwai bayin Allah irinmu da in suka gane za su dafa mana, na gaya muku.
Raina mu, Allah yana tare da mu. Mu dai mu dogara da shi, mu ci gaba da tafiya da ikhlasi. To karo ɗaya ɓangaren ban sani ba da lokaci ko sai mun yi sallah. To abokan majar tasu dan magana biyu ce. Kun ga yanzu ai wahabiya sun rufe wannan shafin, abin da ya dame su Ashabul Kahfi, saboda me? Tasu matsalar ta nasu gunkin suwa da suke bauta mai. Tabbas nasu gunkin da suke bauta mai sun fuskanci yanzu mun musu rukon kaza kuku, ba iya ba za su kubce ba. Zai mu sallah a ƙarasa.